To ka sani kai, wallahi tallahi ni a kai ne rashin lafiya nan ya mutu kashe ka zai. Ni ce to shin kana tuhuman ni mayina? In haka na tumuha ba haka ka kai ƙara. Ni sai in zo mu shiga kotu in faranta kaina ni matsayi.
Shugaba in bai taimaka ma ba, ranka ya ɓaci, dole ka ɓata. Kuma ya ɓace ka. Shugaba ya ɓace ka, kai kuma ka ɓace saboda kana cikin ɓacin rai.
Zargi al'ada ce ta mutane, kana ƙazafi al'ada ce ta mutane. Mu guji ƙazahe-ƙazahe, mu guji rufe, mu gaji ƙaga mu kanmu abin da mu je mu gani ba. Sai ga abubuwa sun yawa, an kasa samun zaman lahiya, an kasa samun cigaba mai ɗorewa. Inda jama'a ba su zauna lahiya ba, ina magana cigaba?
To, mai gida, menene cikakken sunanka?
Abubakar.
Abubakar daga ina? Ɗago kanka.
Abubakar Kadaru.
To, ga ka a wannan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam, shin me yake tafe da kai?
To abin da yake tafe da ni.
Ka kalli masu abun nan.
Irin an ci zarafi na.
An ci zarafinka kamar yaya an ka ci zarafinka?
An ɓata min suna akan ranar ƙazafi wai ni na kama wani yaro.
Wane?
Na sa shi saran itace.
Kamar ka kawo ƙorafi ne akan cewa an ɓata maka suna, ka kama wani, kamar maye kenan ko me?
Eh, kamar maye haka ne.
To wane ne ya maka wanga cin zarafi ko ɓata suna?
Lazi.
Shi yaya kake da shi?
Ban wani abu da shi ille dai zama abu.
To me ya faru har an ka ce kai ka kama wani bai lahiya ne ko faɗuwa ya bai da lahiya, me ya faru?
Ya tafi dai ya yi aiki.
Ka ɗago kanka ka kalli kyamara.
Kana jiya, ya yi aiki ya sare ƙafa.
Eh, wa ya sa shi aikin?
To ni ban san inda ya yi aikin ba. Ya sa shi ya zo kwaɓin ƙasa sai ya sare ƙafa. Bayan ya sare ƙafa sai ya zo ya yi min wannan aikin.
Wani aiki?
Aikin saran ice.
Eh. Ok, dama ko da ya yi maka ka sa shi aiki yana da ciwon shi.
Eh.
Ba wurin aikin ka ya samu ciwon.
Ba wurin aiki na sare.
Haka.
Ya ta tafiya ƙafa sai ta kumbure.
Eh.
Bayan ta kumbure saran shi kenan sai ɗaya ce an ka ce can uwaye ne sun ka ce iccen da na sa shi sara na.
Eh.
A kai na ya samu rashin lafiya.
Kai saran icce maka ko kwaɓin ƙasa?
Saran icce.
Eh.
Shi ne ya yi min.
To can wajen saran icce ya sare ƙafar shi?
Ba nan ya sare ba. Ba wurin saran icce ya sare.
To. Eh, to.
Can ya sare wurin aikin ƙasa.
Wa ya sa shi aikin ƙasa?
Shehu.
Shi shehun baban shi ne?
A'a. Abokin hulɗa ne na yana zaman yaro.
Shi ma aikin kuɗi ne mashi misali.
Eh, aikin kuɗi na yake.
Eh.
To ka ji dalilin da ya sa sai sun ka dogara wai ni na da na saren iccen nan ni an riƙe da shi. Ban sani ba na zo gona shikenan sai wane ya zo ya isko ni. Bayan ya isko ni sai ya ce min kai, ni ce a hankali. Ni har ban gane shi na azama har mahaukaci na.
Eh.
Sai dai na tar da kai sai na gane ya ce ka gane ni ce ina gane. Ya ce to ka sani iccen can da kasa ƙane na sara. To tun da ya fara sara ne ya kama rashin lafiya har yanzu bai samu lafiya ba. To ka sani kai wallahi tallahi ni a kai ne rashin lafiya nan ya mutu kashe ka zai. Ni ce to shin kana tuhuman ni mayina? In haka na tumuha ba haka ka kai ƙara. Ni sai in zo mu shiga kotu in faranta kaina ni matsayina. Muna nan muna ta yi haka sun ka ce in tafi can wurin yaron gidansu inda yake bai lafiya can gida na kwance. Ni ce ban zuwa. Amma ku yi ƙarata sun kai ni ce ban zuwa.
Kamar ka je ka yi mashi me?
Wai in zo can wuri na in na zo wuri na wai in ƙetare shi.
Eh.
Ni ce ban zuwa.
To me yasa baka je ba?
Ni ce ban zuwa saboda na son ku yi ƙarata saboda na san ni ba aiki na na. Sun ka ja ni suna ta nan buguna sun ka zage wuƙa za su yanka na dai sun ka ja ni gishi shi shi shi.
Ɗago kanka sama.
Har can gidan.
Eh. Sun ka ja ka?
Eh.
Kamar ya jan ka?
Sun ka ja ni ga ƙasa suna bugu.
A'a.
Suna buguna, suna buguna har can cikin ɗaki.
Su nawa ne?
Su uku.
Sun kai haka?
Sun kai haka.
Yannan shi wanda bai da lahiya ne?
Eh, yanne ne.
To.
Sun ka kai ni cikin ɗaki sun ka sa ni sun ka tsare.
Inda shi mara lafiya.
Inda yaron.
Eh.
Shi kenan sun kai ta buguna, sun kai ta buguna wai in ji wuya in faɗi. Ni ce to ko kashe ni ko kai ni sai Allah ya san min da ku don na san ba aiki na na. Duk ƙasa ga mutum ƙarya kai ce ya same ni da wannan irin mummunan aiki.
Sun kai ta buguna.
Mai gida, ka ɗago kanka a riƙa.
Kana ji, sun kai ta buguna.
Ka bar dole kanka.
Sun kai ta buguna. Sun kai ta buguna. Ba su je gana wani abu. Da nan sun ka kware ni, sun ka ɗebe min taguwa da wando, sun ka bar ni tsirara. Sun ka kama addana in ni gwara ma bayana nan. Duk sun bubbuge da nan kai. Su abu su bari ba sai ƙarfe 9 na dare. Da nan an ka zo an
Duka wannan yaushe ya faru?
Ranar Alhamis.
Cikin ma azumin ga?
Eh, ranar Alhamis, ba cikin azumi na.
Kayan azumi.
Kayan azumi na.
To.
Eh. To kaji.
To yanzu ya ake ciki, shi wanda baya da lahiya ya warke ko dai?
Kwarai ku, da an ka kawo, da an ka to da mu, sai an ka ɗauko mu an ka kawo asibiti. Da an ka kawo, sun ka auna, sun ka ce to gaskiya wanga ba kamun guna ba, to ta nan na shiga. An ka bashi nan kwance, saha ta ni an ka tai an ka wanke min yaku, saha mun ka dawo an ka mace mai abin da an ka mace mai, sai ya tashi ta ya hauran nan ya hau mashin ya yi gida.
Ya ji sauƙi ke.
Ya ji sauƙi. To ka ji musabbabi.
To su kamar tunda sun gane cewa ba laihinka ba ne, kamar sun nemi afuwarka haka?
Na ahuwa ta.
Wanda sun bayan sun ci maka zarafi kamar da ka ce.
Ba su nemi ahuwa komi garan ba.
To amma an ci gaba da yin maganar zargin da ake maka ko dai sun bari tunda ya ji sauƙi?
A'a, ba su bari ba.
Har yanzu?
Eh.
To yanzu ga ka a ita wannan hukuma ɗin, me kake so a taimaka?
To ni a iya min haƙƙina da sun ka ɓata min suna, kuma bayan sun tsirantar da ni, sun ba ni kashi, sun so su kashe. Allah ya sa dai ina da kwana gaba da sun yanke.
Adama Abubakar Madidi Sabuwa.
To ina Adama, ga wannan bawan Allah da ya gama bayani akan abin da aka yi masa, wanda ya yi zargin an ci zarafin shi akan wani zargi da aka yi mashi. Yaya kike da shi?
Mai gidana ne.
Mijinki ne?
Eh, mijina ne.
To ke akwai wani abin da ya faru da ke cikin wannan al'amarin zargin da ake mashi?
Eh, lokacin da an ka ɗauko shi an ka zo da shi.
Eh, an ka zo da shi yana?
An ka zo da shi nan gida saboda muna Kadaru, sai mun ka taso mun ka komo Madidi Sabuwa.
Eh.
To da mun ka komo Madidi Sabuwa, lokacin da an ka ci zarafi ne, shi mai unguwarmu. Mai unguwar can inda mun ka baro.
Haka.
Bai cece shi ba, bai taimaka mai ba. To shi na sahiya ta waye sai ya turo mata ne. Sai ya ce mata ne su taho su riƙe shi. Sun ka taho, sai ni ce to me yasa a ce bai taimaka mai ba, kuma yanzu ku taho gani ne, kuma ka san wanda muke da kai, dama akwai matsala tsakaninmu da mu da kai.
Matsalar me?
Matsalar mun taɓa yin zama, wanga mutumin shi ya shiga tsakaninmu.
Kamar an taɓa samun saɓani da shi hakimin ko?
Eh, shi mai unguwar nasu ba, ba namu ba.
Unguwa. Eh, na ji.
To shi na sai ya taho, sai ni ce musu to su faɗa mai kar ya zo mana gida saboda ba ni da buƙatar gani ne. Tunda an ci zarafin malam bai ɗauki mataki bai wani abu, to ni zai sa ya zo gida. Shi na yana zakkuwa sai ya taho, ina wancan take, kaza uba ki in ɓatai ya ɓatai in ɓatai ya ɓatan. To shi a dalili sai ya ɗauke ni sai ya kai ni wani wuri.
Ciwa?
Shi mai unguwan na can inda mun ka baro.
Eh.
Sai ya ce ya kashe kuɗi naira 250,000. Don haka na buge shi, miliyan za a bashi, miliyan 2 za a bashi.
To amma ke tun farko me yasa kinka hana a zo duba shi mai gidan naki wanda ya turo?
Saboda bai taimaka mai ba can da ana bugu ne. An yi an yi, ya ce ya tai bakin gidansu, sun ce ga ya shiga musu gida. Ni kuma nan na aika na ce ga ya zo gida tunda ba yanki ne nake ba. To me zai sa ya taho bayan an cutata mana bai yi komi ba?
To bayan kin hana su matan shi ne turo?
Eh, mata ne na turo.
To sun taho?
Sun taho, ni ce musu su gaya mai gai ya zo mana gida.
Sun shiga gidan?
Sun shiga gidanmu. Sun ka dibe shi, sai za ana asibiti da shi, sai ni ce to, sai ni ce mi yasa za a cewa an ci zarafi ne bai taimaka mana ba, kuma yanzu ya turo su su taho?
Wato dai a taƙaice.
Sai sun ka ce ai suna nan tahe wuri nai. Su gani shi yana nan tahe ya gani shi.
Eh.
Sai ni ce to a gaya mai ba ni da buƙatar gani ne bai zo mana gida.
Eh.
To shi na sai ya ce tun da na ce ban buƙatar gani ne to sai ya zo.
Sai ya kawo kanshi. Eh. To da ya zo me ya faru?
To da ya taho,
Me ya faru da ya zo ɗin?
Da ya taho sai mun kai hatsaniya da shi, ya in ɓatai ya ɓatai.
To amma ke ana ɓacin shugaba?
Eh, to abin da yasa za a ɓacin shugaba, shugaba in bai taimaka ma ba ranka ya ɓaci dole ka ɓatai. Kuma ya ɓace ka.
Shugaba ya ɓace ka, kai kuma ka ɓace saboda kana cikin ɓacin rai.
To amma da kin ka ce ya ce kin buge shi, tabbas kin buge shi ɗin?
Gaskiya ban bugai ba ni.
Shi ya buge ki?
A'a, bai bugan ba. Tsakani da Allah bai bugan ba.
To kawai dai kun yi zage-zage.
Eh, mun yi zage-zage.
To daga nan sai me ya faru?
Da nan sai ɗaya ya kai ni ya ce miliyan 2 za a bashi.
Ina ya kai ki?
Saboda na buge shi. Gidan uban ƙasa. Ya ce miliyan 2 za a bashi gidan Mansur. To da nan da ya ce miliyan 2 za a bashi, shi babansu da yake an kai shi asibiti bai lahiya. Ko da ya taho kama ni bai lahiya. Sai ya ce miliyan 2 za a bashi, da ya ce miliyan 2 za a bashi, sai an ka ce in hau mashin in taya ta. Ko da ni koma gida sai shi babansu ya taho ya ce mini an shirya da shi 250,000. Ni kuma ni ga ba bugu ba miki ba wani abu. To ya za a iya ce in bashi 250,000?
To yanzu kin ba da kuɗin koko dai?
Na ba da kuɗi.
250,000.
Eh, ba ni ba da kuɗi ba, kuma ban nan an ka ba da kuɗi.
Wa bayar?
Shi ya ce tun da an yi sulhu ba a ɗaga sai an ba shi kuɗi.
Shi
Shi makahon.
Mai unguwa?
Eh.
Eh.
Ya ce bai ɗaga sai an ba shi kuɗi. Shi na shi kuma babansu ya bai lahiya yana asibiti.
Baban su? Shi mijin naki?
Eh, sai ya ce to tun da har ya ce sheri 40 ya tanadar min, daga ciki guda ya hisuwa.
Shi ya ce haka nan?
Shi makahon shi ya ce haka, shi mai unguwar can inda an ka bugi malam.
Ya ce shari 40 ya tanadar maki?
Eh, amma guda ya hisuwa daga ciki. To tun da har ya ce haka, ya ce shi gashi kwance bai lahiya.
Shi ne na ba da kuɗin.
To tun da har ya ce haka, a ranta kuɗin a baya, in ya ji dama akwai hanyar da zai bi. To shi na shi ban nan an karanta kuɗi an ka ba su, ai zo ya ce min keji keji, ni ce to gaskiya ni tsakani da Allah tun da ba bugu ba roƙe, kai ga ka an yi ma kaca kaca, bai ɗauki mataki ba, ƙasa ta an kai, ta yaya za a cewa kuma yanzu ni in ba da 250,000 ina jinyar ka?
To shi mai unguwa ɗin shi an ka hannanta ma kuɗin da an karanta miki?
Shi to ni
Ko dai uban ƙasa?
To gaskiya ban san wanda an gaba ba don ban kusa.
Wa ya ranta kuɗin muku?
Abubakar ɗan Hundu mai lemu. Yana nan bakin kasuwa sabuwa. Shi ya ranta kuɗi.
To yanzu ga ku a ita wannan hukuma, kin kawo kanki da shi mai gidan naki. Me kuke so a yi?
Mu abin da mun ka so, an ba da kuɗin wurin 'yan sanda, 'yan sanda sun ce a mai da kuɗi, an mai da kuɗi kuma suna hannunsu. Shi kuma gashi ko jiya ya zo ya ce in ba shi kuɗi ne, kuma ban da kuɗin ka.
Shi wa?
Shi wanda ya ranci kuɗi, wanda ya ranto mana kuɗi.
To da ya ranta kuɗin, shin hannun wa ya ba da kuɗin?
Hannunsu ya ba da kuɗi, tunda shi ma babansu bai nan ya ba da kuɗi.
To me kuke so yanzu ita wannan hukumar taimako?
Ta yi mana adalci, ta taimaka mana, ta ansan mana 'yancin mu.
Allah ya kyauta.
Bisa ga yaudarar da an kai mana.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a nan jihar Zamfara.
A ciyaman, to ga wannan bayani da waɗannan mutane ko ma'aurata sun kawo, ko dattawa za a ce, wanda yake shi ya kawo bayanin cewa an ci zarafin shi akan zargin da aka yi mashi, da kuma sannan a ƙarshe bayani ya bayyana cewa ba laifin shi ba ne, kawai dai an ɓata mashi suna ne. Baya ga haka kuma ga ainihin tara wadda an kama mai ɗakin shi yana can kwance bai da lafiya. Shin yaya za ku shiga wannan al'amari domin ku ga cewa kun nemo musu haƙƙinsu?
To, na farko dai ina mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasashen duniya murnar shigo mu wannan watan azumin Ramadan, wata mai haske, mai albarka, mai falala. Kuma ina roƙa muna Ubangiji Allah shi sa mu ga mun ƙare shi lahiya, kuma shi karɓi ibadunmu, kuma shi ba mu ikon dagewa don mu bauta mashi. Na biyu, ina kira ga mutanen Najeriya da mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasashe daban-daban, wato su sani duk ɗan da ya hana uwa ta kwana shi ma ba zai kwana ba. Ɗan da ya hana uwa ta yi bacci shi ma ba zai yi bacci ba. So zama lahiya ya fi zama ɗan sarki, kuma zaman lafiya shi ya gagara a ƙasashen Najeriya da kuma ƙasashen duniya, wanda yake ya kamata mu nema ma kanmu zama lafiya. Zargi al'ada ce ta mutane, kana ƙazafi al'ada ce ta mutane. Mu guji ƙazahe-ƙazahe, mu guji rufe, mu gaji ƙaga ma kanmu abin da mu je mu gani ba. Sai ga abubuwa sun Yawa, an kasa samun zaman lahiya, an kasa samun cigaba mai ɗorewa. Inda jama'a ba su zauna lahiya ba, ina magana cigaba? So wannan ofis na human right na jihar Zamfara, daga yanzu mun ƙara hitowa gadan-gadan mu yaƙi da zalunci a jihar Zamfara da kuma cin amana da danniya da take haƙƙoƙin mutane. Wallahi ba za mu taɓa lamunta ma wani ba, ko ɗan gidanmu ne, komi matsayi ne, ya ci zarafin ɗan adam, ya take haƙƙin ɗan adam haka kawai. So wannan matsala insha Allahu, ƙaza mutane maita, ƙazahe-ƙazahe sun yawa a jihar Zamfara da abubuwa laifuka daban-daban. So wannan matsala in Allah da za mu shiga cikinta gadan-gadan, mu tabbatar da ganin cewa duk wanda adda hannu, yanzu imagine an hukunta shi. A ce wannan tsoho an ja shi an sa cikin gida da adda da wuƙa, ana bugu ana abin nan. So kaga ana iya kashe shi. Kana ta gabo Allah da aka ɗauko mata ta yana kwance an kai ta gidan wani mai anguwa ko gidan wani hakimi, an aza mata tare kuɗi naira 250,000 don me? Kana ta ɗaga gaba ta yi ƙara an kawo kuɗin ko bata ma san ina kuɗin su suke ba. Wannan za mu bincika in Allah yadda. Saboda mai yiwuwa ana iya samun saɓanin fahimta, ya zama an ba da su inda daidai ta kasa zuwa ta ansa, ko kuma akwai wani akasin da ya sa ba a bata ba. Insha Allah za mu tashi zuwa inda abun ya faru da inda abun yake tsaye yanzu, saboda ko banza mutane ne mutanen ƙauye, a yi masu ajizanci ko a yi masu uzuri, ba su da masaniya ko kuma gogewa kowa ya da harkar ta shayi shari'a ko mu'amala. So wannan ofis a shirye yake dukkan mutumin da ya ganin an mai ba daidai ba ko ina, from any angle, da kowane ran angle ya ganin an mai ba daidai ba, yana da dama ya zo nan ofis ya sanar da mu, mu kuma sai mu tashi, don makaho ne ba mai ido ba ne kan layin, sai mu tashi mu taimaka binciko mu ga me ya faru. Kuma ina kira ga mutanen jihar Zamfara, mu sani yanzu jihar Zamfara ta haita daga cikin ƙauyen jihohi. Allah ya albarkace mu da ƙungiyoyi kala daban-daban a jihar Zamfara wanda yake suna aiki game da abin da ya shafi hakkin ɗan adam, kai har masu kula da hakkin dabbobi akwai jihar Zamfara, da masu kula da hakkin 'yancin mata, da masu kula da ƙananan yara. Muna da ƙungiyoyi barkatai a jihar Zamfara. Mutane su guji aikata ba daidai ba ko kuma su guji cin zarafin ɗan adam a jihar Zamfara. Wallahi ba za mu bari ba, ba za mu ƙyale ba, ba za mu yi kwana ba, ba za mu yi angaje ba wajen neman haƙƙoƙin mutane, saboda mun san cewa Allah na kowa ne kuma yana tare da mu. Duk mutumin da ya share hawayen wani, Allah zai share nashi. Duk mutumin da ya hita wani cikin kunci na rayuwa, Allah zai fitar da shi. Kuma mun imani da wannan, mun yarda, saboda ka ba mu tsoron komi, ba mu tsoron kowa, in dai akan gaskiya ne muna tsaye kanta sai abin da Allah ya yi. Kuma ina kira ga mutanen jihar Zamfara, wannan ita ce jiha ta farko da aka fara ƙaddamar da shari'ar musulunci a cikinta. Wannan wata muke na azumi mai alfarma, mu guji aikata alfasha da aikata ba daidai ba da aikata miyagun ɗabi'u na faɗace-faɗace, na ƙazahe-ƙazahe, na yarfe, don mu samu rahmar Allah. Har wasu jihohi su ƙara koyi da mu. Kuma ina kira ga dukkan mutanen da suke buƙatar wannan ofis, ba san inda muke ba, su tuntube mu ta namba mu 081 32 49 47, ko kuma a same mu 55, ko kuma a same mu ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suka saba al'ummar jihar Zamfara. Assalamu alaikum.